Gidan sirikina, gidan sirikina, gidan siriki.
Kai, amarya kenan. Wato ke dai an daɗe da auren nan, amma har yanzu ba a tina rako mutum saboda Allah.
Mu auren mu tsufa yake?
To gani ne yanzu wajen shekara 17 da yin auren nan.
Bara ma na gwada na ga hular taka za ta yi min kyau.
A yau ke ce da hulan ma ba ma ni ba. To, eh, gaskiya ne.
To gashi.
To, amarya ta.
Ai ni kullun ji na nake yi kamar yau aka kawo ni.
Allah.
Allah kuwa.
To ke haka kike ji, ni kuma ina jin kamar mayan nan gaba ma za a kawo ki. Kin ga wannan zumuɗin ya fi na sanda aka kawo amarya.
Ai shi yasa nake ganin barkon su Humaira. Wai auren dududu bai fi wata 5 ba wai ta fara ka complain miji yayi mata kaza yayi mata kaza. Ni kwata kwata ban san complain akan aure ba.
To kin san me zaki min? Yanda ni na san ki haka zaki koyar da ita ta iya zaman miji. To kin ga dai yanzu abin da ya kamata mu yi kenan. Yanzu kin ga dai abokin nan na shi ma daga yin aurensa kin ga yanzu dududu wata nawa ne har suka fara complain. Ina ma da a ce ma'aurata za su rinƙa koyi da irin yanda muke.
Wallahi kai dai bari, ai ni gaba ɗaya ji nake yi a duniya kamar ni kaɗai na yi dacen samun miji.
Haka kike ji?
Wallahi haka nake ji.
To ni kuma fa. Wani ina ga yanzu lokaci ya riga da yayi, bara mu wuce kawai ofis.
Wallahi sai na raka ka mota.
Nan da nan ɗin sai kin rako ni?
Wallahi sai na raka ka.
Ke dai ba ki daina wannan abin da ake ba. To, mu je. My honey.
Gidan sirikina.
Wallahi nan ne.
Gidan sirikina.
Kai Shamsiya?
Ah, oyoyo Abba.
Eh, ina zuwa, ina zuwa. Wallahi haka ne. Allah ya saka da alkhairi na ga gidan. Eh.
Abba, ba sanarwa za ka taho?
Ah, ke haka ake yi?
Kamar Abba ne.
Ya kamar ne.
Abba ne a gidan namu yau?
Illallah. Haka kuka zo kuka maka gida?
Abba, sannu da zuwa.
Ina yankan kai ne ku?
Ai Abba, kwantar da hankalinka, ɗauko jaka Abba mu tafi.
A'a, dakata.
Ɗauko.
Bari mana Abba.
Ke Shamsiya, shikenan tun da aka yi biki, aka yi fatiha shekara 10 sha wani abu. Ba za ki zo ki gaida ni ki nemi albarkaci ba?
Abba, ai tun da ka ji shiru ai lafiya lafiya kenan Abba.
Ka san da ya na lalubo gidan nan kuwa?
Allah, Abba ka sha wahala.
Wata na ɗaya a garin nan ina binkita. Ne ta kwatancen ki. Aka ce ba sai na zo da hoto. To tun hotunan da kuka yi da lahura da su Kande da su waye, hoton nan na neme shi, na so in taho da shi.
Ina kandala baba kawan nan tawa?
Wallahi ta rasu.
Ta rasu
Gun haihuwa ɗan ya fito yarin aka yi fito har aka ne shi kwana 3 aka rinka bashi kunu da madara.
Allah sarki.
Mutum.
Ɗauko, karɓo, karɓo.
Abba, kawo mana jakan.
Ba komai Abba, Abba mu shigo, dama ai ina shirin fita amma dai mu shigo mu gaisa tukuna.
To.
Ka sha ruwa in ya so sai in abin nan shiga da jakarsa ciki. Abba, bismillah, bismillah Abba, taho. Abba ai ka zo gida, taho mu je Abba. Yawwa, bismillah.
Kai kai kai.
Gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina, gidan sirikina.
Shigo baba. Hai, shigo, shigo baba, bismillah.
Gidan sirikina.
Yawwa, bismillah. A'a, baba ga kujera nan, taso haba.
Zauna Abba mana.
Ai abin da ya kuwa.
Zauna, zauna baba.
Sirikina, gidan sirikina.
A la ila ga rana wallahi. Kai a ce ku a nan ga rana, ga ku ga rana. Wallahi a kawai sai ka ganta can sama, can samaniya wallahi.
Ba fa rana bace ba Abba. Wannan ko fitila ce aka saka ta ne ba kuma kana ƙoƙarin ka sa hannunka.
Yau na bari taɓa rana da bismillah.
A'a baba, Baba wuta ce, dan zauna tukuna. Zauna ka huta tukunna. Ai duk wannan ai ka zo gida kenan yanzu baba.
Yaran nan wannan rana ce mana.
Mai zauna baba, ai tunda ka zo ai nan gidanka ne. Hankali duk za a abun nan.
Eh.
Kai, Abba ka sha hanya.
Abba ya hanya?
Abba ya hanya?
Alhamdulillah, lafiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya ƴan uwan baro su lafiya?
La ilaha illallah. Ina kwanan ku?
Abba, TV ce fa.
Ga mutane da yawa ina gani dankam.
Abba, waɗannan ai wasu mutane ne da suke cikin kwalba, wato wata manhaja ce da ake yin ta domin ana shirya wasu ayyuka.
Kana nufin ba sa gani? A'a.
Ba sa kallon ka, hasali ma su wani abu daban suke yi.
Oh, ba sa gani ke.
Eh. Ba sa gani.
Eh, to na ga.
Wato masha Allah.
Ai dan wannan da wannan. Kin san an sai da kika. Eh wallahi. Yarinyar na ai duk abun ya riga ya wuce wallahi.
To.
To.
Abu ya aka yi ka gano gidan mu?
Ai ina gaya ma, da na fito aka sauke na a tasha, na ga birni ta fiye jama'a. Dankam kaga mutane sai wasu a musu haka akan masu abin hawa, kowa sai ya tsaya sai ya gama nishaɗinsa sai ya ce kuma a yi. Kuma kowa zai iya gane gidansa.
Sirikina, gidan sirikina.
Ai Abba, nan da kake gani kowa da gidansa, wani ma biyu, wani uku, wani su ma huɗu, fiye da haka ma wasu suke da gidajen.
Amma gobe ne Allah ya gudu jama'a.
Ai mu ma nan Abba muna da akalla gidaje biyu zuwa uku haka. Ko wani?
A'a, ya kuma honi Shamsiya dai ko?
Gidan sirikina.
Eh.
Daddy, irin in an yi auren nan, irin ɗan sunan nan na soyayya kake ɗan canza.
To na fahimta, ku kuka auri mutum sai kun canza mai suna, yaran zamani kenan. To.
To masha Allah, Abba san da zuwa.
Yawwa ya.
Adalla, ina ga tun da mun yi baki ya kamata in je in samu masa abin da zai karya ko na ta tambaye shi.
Sai ka dawo.
Yawa. Abba, wannan an fitan dawo.
Na'am. Eh.
Eh, wani bara in je in samu abu.
Okay, wani.
Yawwa.
Sai ka
To Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu zan dawo Abba.
Eh, a da lafiya.
Saki jiki fa, a huta Abba.
A'a, kan kai bayani.
Nan gidanka ne.
To na gode.
Yawwa. Sai na dawo.
A da lafiya, honey.
To honey. Bye bye.
Bari na shigar da jaka Abba.
Yawwa honey.
Gidan su wannan Lahira. Nan gidansu ne, kullum ba sa rabo da sai da dambu da rama.
Ai wallahi tun da zai gidan Rahila ta ƙone ba je an mata jaje ba, shikenan suka ɗau gaba yanzu ba ma sa.
Assalamu alaikum honey. Ah, kuna tare da Abba ne har yanzu ana ta hira?
Allah sarki.
To Abba, sannan Abba ya gajiyar hanya.
Alhamdulillah.
Abba kai haƙuri fa. Wurin ne da layi.
To ba komai.
Da mutanen birni.
Ba komai, dama ni da muke bin gano gidan.
Eh.
Wallahi na tsaya na aka na samu kwaki aka dan jika mun kwaki. Wallahi.
Kwaki ka sha?
Wallahi na sha kwaki ko kwano ɗaya ne ne dan ya akwai shi ma yanzu a cikin jakata, an za ku jika ai sai ki ɗauka. Ɗauko musu da Allah, ɗauko a jika.
A'a Abba, Abba ƙyale shi, ba komai honey. Yawa honey. Ga wannan ya kazar da wannan ɗan kifin da Allah ya gyara baba. Sa ta fi dining table ko? Yawa honey.
Allah muku albarka.
Honey, ai masa da ɗan hanzari kin ji? Yawa. Kai, baba.
Lafiya.
Baba ya rayuwa?
Alhamdulillah.
Baba yau shekarar mu nawa ba mu haɗu da kai ba.
Ba ai abin kai din daidai tun da aka auren yarinyar nan shikenan. Amma fa kai kiba wallahi. Wallahi kai kiba. In mutum ba ya san ka sosai ba, ba zai gane ka ba wallahi.
Allah sarki baba, to alhamdulillah gaskiya mun yi farin ciki da zuwanka. Dama kwanan nan muke ta magana da ita honey Shamsiya.
Eh.
Eh, muna ta magana da ita.
Eh.
Cewar ya za a yi mu samu ko da 'yan ziyarar nan muka yi.
Allah, a'a, ai ni na zo ma. Wallahi ni kaɗai na rage a cikin dangin namu. Wallahi Allah. Can ka san ƙauye ba su da ilimi sosai na fahimta wannan. To ni da na ga cewa kun daɗe ba ku zo ba, na ce to zan biyo sa, watakila kun manta da wani.
Baba ba mu manta da ku ba.
Wallahi.
Ba komai.
Na amma bera ba ya shigo muku ko?
Gaskiya baba tunda na kwana biyu gaskiya ban yi nishaɗi ba kamar.
Honey.
Honey?
Abba an gama, ku taso mu je.
To, komai ya zama set on the table? To shikenan ga zuwa
Wallahi ba ta yadda za ka ajiye abu bera bai cinye ba. Wallahi.
Yawa baba.
Saboda na san ka abincin ma ya ka ajiye bera, kuna da bera.
Baba nan ba bera baba, zo mu je mu ci abinci.
To.
Kaɗan abin nan sannan kai wanka sai kai ka inda za ka kwanta.
To.
Eh, bismillah baba.
Ni nan ba ai sai ku bar ni a nan wallahi.
A'a baba, bismillah.
Sirikina, gidan sirikina.
Wani?
Kai, yaran zamani kaga abu.
Sirikina, gidan sirikina, gidan
To baba dai
Abba, ba haka ake yi ba.
To komai saboda na zo daga wannan sai an nuna min ba haka ba.
Sirikina.
Ke kika san yadda ake yi.
Kaga ka kafa kai ka shanye. Haka za ka yi fa. Haka.
Na fahimta.
Ba dangwalawa.
Honey. Honey. Ga wannan, ki yanka Abba kazan nan mana ya ci. Ga cake. Kin ji? Ga kuma kankana shi ma. Yawwa.
Abba.
Zaman aure kuna ƙoƙari. Yaro, Allah ya saka muku da alkhairi.
Abba, kawo in yanka.
No, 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 no.
Kake koya rashin kunya. Ni za ki gaya wanda ake cin kaza? Tun kan a haife ki nake.
Wato
Kome aka kawo kasa a gaban ka ka tanɗe kwano. Kwana a gidan sirikansa, wannan ba abun kunya ba. Gidan sirikina,
ki yanka wa baba kaza da Allah saboda ya samu ya ci.
Gidan sirikina, gidan sirikansa ya mai shi gidan
Abba, kawo in yanka.
Aljannar duniya gidan sirikansa gidan jin daɗi. Ya kake haka ne, baba, wai me ke damun ka?
Abba.
Kake haka ne?
Abin da nake so ka fahimta, yarinyar nan ta yi jinin kakanta.
Gaskiya ne Abba, ai mutumin kirki ne, ni ma na san shi. Honey, just take cake. Ki ci. Ki ci wannan. Wato dama Abba, ai ba mu san da zuwanka ba shi yasa.
Kaga.
Honey, a yanka wa Abba kankana ya sha. Kin ji? Abba, in an gama an ci abinci ina nan a falo ina jiran ka.
To.
Eh, ka ci abinci sosai Abba. Eh, honey, ki yanka masa da Allah kankanan ne ya sha, kin ji? Yawwa.
Haba Abba, irin wannan abu kazan nan fa siyowa ya a ci gaba ɗaya, amma ka sa ta gaba gaba ɗaya ka cinye. Haba Abba, wannan wani irin abun kunya ne. Haba Abba, gidan sirikin ka fa ka zo.
Allah sarki, to ainihin irin sai ki ga ba ni kaɗai ba ne, amma ni da na gani ne ba ko ai na zaci ni zan cinye.
Ina ta kyara maka, ina maka haka, ka tsaya ma in yanka, ina ta kwatanta Abba ka yi ka gane.
Allah sarki, in an siyo wata sai in fahimta.
Yanzu gashi gaba ɗaya ka cinye, ba komai yanzu shi ma dai ya haƙura. Ka cinye.
To. Ya zan yi nan?
Ɗauki wannan abun gashi nan ka goge hannunka.
A jiki?
Ba shi ba. Gashi ka goge.
Allah sarki. To wannan ai cirowa zaki kwakwaso ta da yawa.
Abba, ba da yawa. La ilaha illallah.
A'a, to ai ko ba kwa mutum haka kawai yake wannan ba a sa ruwa?
Wannan dai in aka gama ake ɗan goge hannu Abba. Kawo. A'a Abba. Abba, ba a ciki, wannan na shan lemo ne kuma kana ƙoƙarin ka saka a ciki, wannan toilet paper ne.
To. Ku haka ai ba ku cinye naku ba ku.
Mu ai Abba ba irin cin abincin ka muke yi ba.
Gidan sirikina, gidan sirikina. Ita alkunya mai ya kake haka ne, baba, tsaya matsayinka na babba.
Kada dai ku manta domin ba da tallalukanku a sanya muku a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa irin su Bani Ba Aure, Tubbin Soyayya da Gidan Sirikina, za ku iya tuntuɓar mu ta kan wannan lambobi da kuke gani. Akwai kuma ta WhatsApp lamba ɗinmu wannan kenan. Ku ci gaba da kallon Hausa TV.